Ashe za mu gana, ashe za mu ga juna, littafi na 92. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ashe Za Mu Ga Juna. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda aka suka sha hidiman suna, an ci, an sha, an more, an sha hotuna sosai da videos na gani na faɗa, kowa ya nuna bajintarsa. Sagar kyautar mota ya bawa Asmi ɗinsa mai matuƙar tsada. Babu abun da za mu ce sai dai mu ce Allah ya raya baby Juzla. A littafin da gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Rayuwa ta ci gaba inda yaran da aka haifa suka ƙara wayo, suna girma, tubarakallah, gwanin sha'awa. Rainon Juzla ya koma wajen Sabriya, ita ke kulawa da ita da Farsa. Ita kuma ke renon ɗan wajen Jalila Annur. LTG yanzu bai fiye zama ba saboda aiki suke yi akan 'yan ta'adda tuƙuru. In ya fita da safe sai bayan isha'i yake dawowa gida. Sai da suna waya kusan sau biyar shida shida zazzafar sai yana jin za lafiyarta da kuma halin da ake ciki da kuma lafiyar unborn babyn su. Yau ya rage saura sati a ɗaura auren da Abbi ya ce za a yi. Sosai hankalin mutane ukun nan ya tashi. Salim in ya tuna ji yake kamar ma zai yi hauka, yanzu kan ma ya gama yadda cewa ya kamu da masifaffiyar soyayyar Zoya. Haka ita ma a ɓangaren ta abun sai ƙara worse yake yi, bacci har ya gagara idanuwanta. In ta tuna nan da sati 2 sun yi bankwana kenan ita da Salim, duk abun da yake faruwa Abbi yana sane da su, ya ƙyale su. Ƙarfe 8 Salim ya shigo ɗakin nata, ya samu tana zaune, Munaya kuma ma bayan nan tana dining. Tana ganin sa ta yi saurin goge hawayenta da ke kwance a idanuwanta. Zama yayi a bakin gadon yana kallon yadda ta lalace kamar ba ita ba. Zoya, ya kira sunanta da wani irin yanayi na nuna yin yanda ma yake ƙaunarta. Shiru ta masa tana hawaye, hannu ya saka ya ɗago ta, ta zauna tana sunkuyar da kanta ƙasa. Zoya, ba kya son yin magana da ni ne? In haka ne then I'm really sorry, bana son yanda kike share ni ɗin nan Zoya, ina cikin damuwa sosai. Hankalina baya tare da ni, ba zan iya rayuwa da wata macen ba bayan ke. Ya faɗa murya a karye. Please ya Salim, ka daina faɗa min haka. Wannan magana ba shi da wani amfani a wajena. Ka sani daga yau zuwa sati 2 ka zama mallakin Munaya kamar yadda ma take faɗa. So me yasa zaka zo wajena yanzu? Ta faɗa tana shedding tears, looking into his eyes. Riƙe hannuwanta biyu yana kallon nata ƙwayar idanuwanta ya furta, saboda ina son ki Zoya. Saboda ina son ki. Ina son ki, ba zan iya rayuwa da Munaya a matsayin matata ba. Please Zoya, meye matsayina kuma meye mafita? Please let try and do something. Please, don Allah kin ji? Kar ki bari wannan abun ya wuce a haka, don Allah ki duba wannan al'amarin. Kalmar ina son ki da ya furta mata har cikin kwanyar kanta sai da ma ya amsa. Kuka ta fashe da shi, ta rufe bakinta da hannuwa ɗaya tana ci gaba da kuka babu ƙaƙƙautawa. Shi kansa da za a ba shi damar yin kuka da kukan zai yi, ko da zai ji daɗin raɗaɗin da yake ji a cikin ransa. Rungumo ta yana bubbuga bayanta, dukansa ta fara yi a ƙirji tana kuka haɗe da faɗin, "It's too late ya Salim, it's too late for that. Lokaci ya riga da ya ƙure, me yasa baka ɗau mataki tun farko ba sai da ma ka bari Abbi ya zartar da hukuncinsa a kanmu? Ya Salim, ina matuƙar ƙaunar ka, amma a haka zan barka wannan karon, ba zan taɓa saɓawa Abbi ba. Zan yi ƙoƙari wajen yi masa biyayya." Babu abin da yake cewa sai raɗa da yake mata a kunne na faɗin, "I'm sorry Zoya, I'm sorry. Zan samu Abbi in masa bayani, na san zai fahimce mu. I love you so much. Ina ƙaunar ki. Ina miki soyayyen da zan iya facing kowane irin problem ko challenge a kanki. I love you Zoya, please marry me again. I love you more ya Salim." Allah sarki, ciwon so baya da magani in ji Hausawa, in ba ya samu abun da yake buƙata ba. Daga ganin Salim da ta ji wayannan kalmomi daga bakinsa, ji ta har ta warke, sai kallonsa take kamar ma yau ma ta soma aza idanuwanta a kansa. Kallon kan loka ɗin yayi, ya ga abincin da aka kawo mata ma ko buɗewa ba ta yi ba, ga magunguna duk a waje babu ma wanda ta sha. Ɗaukan tire ɗin yayi ya ijiye akan cinyarsa, ya buɗe ya soma feeding ɗinta. Sosai ta ci abincin dan ji ta duk wani abun da take ji ya warware mata, sai fargabar haɗuwa da Abbi kawai. Rabon da ta ci abinci mai yawa haka har ta ma manta, sai da ya ga mata cinye duka sannan ma ya ajiye tire ɗin a gefe, ya ɗauko ruwa da magungunan ta ya bata ta sha. Tashi mu tafi to. Ina za mu je? Ta tambaye shi. Garden, ya faɗa yana riƙe hannuwanta.
Ta miƙe tsaye, hula ya saka mata sannan suka fito. Ya san yanzu in suka bi ta main falo kowa yana can, hakan yasa suka bi ta balkoni suka fita zuwa garden. Zama suka yi a kujerun da suke wajen, yana faɗa mata yadda ma yake matuƙar ƙaunarta. Har 9 suna garden, sun san yanzu kowa ya watse a falo. Suka nufi ciki, da mamakin su suka tarar da Abbi, Abbu, Uncle Hamid, Ammi, Hajjati, sai Umaisha da kuma Sahil. Sai Ji Sudais su ne suke zaune suna hira. Duk da kallon tuhuma suke bin su, ga hannunsa da ke riƙe da nata. Umaisha kam a zuciyarta hamdala kawai take yi a lokacin. Cikin tsoro Zoya ta soma kicicinar ƙwace hannuwanta a nashi, tana kallon fuskar Abbi da ya haɗe shi yana kallon su. Sai dai Salim ya ki sakinta, cikin ƙwarin gwiwa ya soma tafiya tana biye da shi har a cikin falo. Me ya haka Salim? Ya za ka riƙe mata hannuwa bayan ka san ita ɗin nan da kwana 14 za a ɗaura mata aure da mijin da na zaɓa mata? Shiru suka yi daga ita har shi. Ga su Ammi da suka zuba musu idanuwa, domin dai dama sun san dole za a yi haka, kuma ma a ƙwararren lokaci hakan zai kasance. Daka musu tsawa yana faɗin, ba da ku nake yi ba ne? Kun yi min shiru, me yake faruwa? Abbi, mun yanke shawarar mai da auren mu ni da Zoya. Mun san mun yi kuskure a baya, amma yanzu mun yi nadama, ka yafe mana. Salim ya faɗa yana ƙasa da kanshi. Zoya kan ma ta ɓuya a bayansa, kirjinta sai lugudin wuta kawai yake, banda bam bam bam, babu abun da zuciyarta ke yi. Dariya Abbi ya saka yana tafa hannuwa kafin ya tsagaita da dariya yana cewa, wow wow, wato kun ma wanke shawarar mayar da auren ku ko? A matsayin ku na suwa kenan. Ai lokacin ku ya riga da ya ƙure. Kun manta me na faɗa muku cewa ne hukuncin da nazartar tsayayye ne, babu mahalukin da zai sa in canza. Bayan zuba min ƙasa ma da kuka yi a idanuwa, yanzu har ma kuna da ƙwarin gwiwan tunkarata da wata magana. To bari ma in sake faɗa muku, kun ga wannan auren da za a yi shi nan da kwana 14, in kun ga ba a yi sa ba to wani ikon Allah ne kawai zai dakatar da wannan aure. Tun yanzu ku yi wa junanku ban kwana, wannan shine sha'awar da zan baku shawara. In kuma ba haka ba, hukuncin da zan ɗauka nan gaba sai ya fi ma wanda yanzu kuke ciki tsauri. Wannan shine irin ranar da kowa yake guje musu, amma lokacin zafin zuciya ya rufe musu idanuwa. Gashi yanzu sun kamu da son juna a lokacin da hakan bashi da wani amfani, domin sun riga da sun makara. Sun makaro. Duk yadda za a yi, Abbi ba zai taɓa sauya maganarsa ba, domin dai yana fushi da su ba kaɗan ba. Zoya da ke bayansa ne ta soma kuka don ta san hakan zai biyo baya, saboda ba wai yau suke tare da Abbi ba, Abbi mahaifi a gare su ne. Sun san halin shi, sun san halin da abun da zai aikata, kuma sun san yanayin in ya aikata abu. We are sorry Abbi, please ka ji tausayin mu don Allah ka ji. Lokacin da nake nusar da ku, ai ku ba ku ji tausayin nan kanku ba ko? Ko lokacin da kika saka shi ya sake ki, kin ji tausayin kanki ne. Ki gaggauta komawa ɗakin ki, ja'irar banza kawai. Ki rubuta a duk inda zaki rubuta baki da miji sama da Ashraf. Saurin kukanta ta ƙara, ta haura sama da gudu tana kuka. Cikin zafin nama Salim ya nufe ta zai bi bayanta domin rarrashin ta. Abbi ya dakata ya daka masa tsawon da sai da kowa ya ji a jikin shi. Kai, kar ka kuskura ka sake taka koda tako ɗaya ne, na faɗa maka. Bashi da zaɓi da ya wuce tsaya cak, hankali a tashe ce, Abbi dan Allah ka yi haƙuri, mun maka alƙawari abu irin haka ma ba zai sake faruwa ba, don Allah ka duba mana ka dafa mana. Salim, kai kayi kaɗan ka sa in sauya magana ta, aikin banza aikin wofi kawai. Abbi ya faɗa yana barin falon ya nufi fat ɗinsa. Nufan wajen Hajjati ya riƙe hannuwa cikin roƙo ya soma faɗin, Hajjati dan Allah ki sa baki, na san Abbi zai ji maganar ki, dan Allah Hajjati ki taimaka min. Cikin tausayinsa Hajjati ta ce, ka yi haƙuri Salim, amma na masa alƙawarin ba zan taɓa saka bakina akan maganar ku ba, zan ƙyale ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abbu, ka taimaka ka yi wa Abbi magana, mun san mun yi kuskure amma hakan ba zai sake faruwa ba insha Allahu. Ya faɗa yana juyawa zuwa ga Abbu. Shi kanshi Abbu jikinsa ya mutu, amma ya iya, domin ya riga da ya san cewa hukunci ne wanda an riga da an yanke. Bugu da ƙari kuma ya yi masa alƙawarin ba zai saka bakinsa ba a cikin magana. Ya sani na masa alƙawari, ya sa ni na yi masa alƙawari babu ruwana dangane da wannan lamarin. Kar ka ɗaga hankalinka Salim, in har Zoya matarka ce ko yaya za a yi sai an mayar da auren ku insha Allah. Jikinsa ba ƙaramin sanyi yayi ba, ganin ko in kula babu alamar nasara a cikin wannan al'amari. CG Sudais kawai girgiza kai yayi, dama abin da yake guje musu kenan, gashi ma tunda ba a yi nisa ba har ma sun fara nadama. Barin falon yayi nufi fat ɗinsa, haka Abbu da Uncle Hamid su ma barin falon suka yi. Umaisha ita ma fat ɗinsu ta yi wajen Zoya ɗin dan ta san ma tana kuka a halin da take ciki. Ami da Jati ne suka ƙara masa ƙarfin gwiwa kan cewa insha Allah komai zai yi daidai ne. Sahil dai ufan bai ce masa ba, sai ma barin falon da yayi yana faɗin Allah ya kyauta. Sai in Allah ya ƙara haɗa mu.
Duk abin da ke faruwa LTG yana tsaye daga sama, ya ji komai kuma ma ya ga komai. Hakan ya sa nufi part ɗin su Zoya ɗin. Samun su yayi tana ta kuka, Umaisha kuma na rarrashinta. "Excuse us," ya faɗa. Da sauri Umaisha ta fice a ɗakin ta ba su gurin zama a kujera mai zaman banza yayi. Ya ɗan kalle ta na wasu saƙonni kafin ya ce, "Ya isa haka, bana son wannan kuka." Haɗiye kukan ta ta koma ta fara sauƙi ajiyar zuciya tana share fuskarta. Sai da ta koma ta ƙara samun natsuwa kana ya soma mata magana kamar haka. "Bayan an sa miki rana da wani, me yasa ma za ki koma wajen Salim? Ko kin ma manta ku da kanku kuka nuna ba kwa buƙatar junan ku, kuka saki junan ku?" Cikin muryar da ya dashe ta furta, "Ya Taj, ban taɓa tunanin zan fara son shi ba. Wallahi ni kaɗai na san irin halin da nake ciki. Idan aka aura min ya Asharaf, na san zuciyata za ta iya bugawa saboda na riga da na bawa ya Salim ita." Yadda take magana ta bashi tausayi sosai, abun ya haɗu ne ya haɗe mata guri guda. Ga rashin wanda kake so, ga kuma rashin uwa. Duk da ma kowa da uwar, koda da uwar na nan ma ba ta tsinana musu ma da uban komai ba, domin rayuwar da suke yi dama bata kusance su ba. "Shikenan, ki daina kuka kin ji? I will talk to Abbi, in ya so ke da ita yarinyar sai a haɗa ku, shi da kuma Asharaf ɗin sai a ba shi haƙuri. He is very understand ma." Yana gama magana ya fice a ɗakin ya bar ta zaune. Yana dab da fita a part ɗin Munaya ta shigo, wani kwarjini ta ji yayi mata ta ce, "Ina yini ya Tas?" "Lafiya," ya faɗa a gajarce ya fice ba tare ma da ya ga fuskar ta ba. A ɓangaren Salim, ko da ya bar falo, part ɗin Sahil ya nufa. Samun sa yana duba kayan da suka fitar a wannan shekarar a kamfanin da kuma ma kayan da aka shigar a system. Jin motsi ne yasa yana kallo ƙofar ya ga Salim ne tsaye ya zura hannuwansa aljihunsa. "Ya ka tsaya daga bakin ƙofa? Ka ƙaraso ciki mana, ina jin ka." A hankali ya taka har ya isa falo ya zauna a kusa da shi. Twin me, shin baka ga halin da nake ciki ba ne? Sai na ga ma kamar ma hakan ma bai dame ka ba." Ture system ɗin gefe yayi ya ɗan kalli Salim ɗin ya ce, "Wani hali ne kake ciki, Salim?" "Oh, na tuna halin da ka sanya kanka a cikinsa kowanne." "Oh, come on please Sahil. Mu ajiye abun da ya faru a baya a gefe. Na san na yi kuskure, amma bai kamata a lokacin da nake neman taimakonka kai ka juya min baya a matsayinka na ɗan uwana ba, please." Kwantar da jikinsa ya a kujerar, looking at his face for some seconds, kana ya ce, "No, ai na riga da na faɗa maka nan gaba. Nan gaba ko da ka zo ka same ni da wani magana ba za ka samu taimako na a gona ba, saboda duk hanyar da na san zan bi in nuna maka gaskiya ka fahimta kai zafin zuciya. To yanzu kuwa kaga bai kamata ka kwaso jiki ka zo gurina da sunan cewa wai lallai lallai kana buƙatar in ce ma wani abu ba." Marere ce masa kafin nan ya san laifinsa ne, a nadamar da ya ma ba zai taɓa misaltawa ba, domin ya amince da cewar shi mutum ne wanda ya kuskure, kuma ya yadda ya yi kuskure, kuma ya yadda ya yi nadama. Fuska a maraice ya ce, "Yanzu in ban samu taimako a wajen ka ba, a wajen waye na san zan samu taimako? Kai fa ɗan uwana ne wanda muka rayu a mahaifa ɗaya, muka fito rana ɗaya. Haba Sahil, please ka taimaka min. Wallahi ina matuƙar ƙaunar Zoya." Shiru Sahil ɗin yayi dan ya kashe masa jiki da maganganunsa ba kaɗan ba, dama ya san logonsa. Fassa da ke laɓe a ƙofar bedroom ɗin tana jin duk wani tattaunawa da suke, hakan yasa ta fito jikinta a sanyaye, ta tsaya a gefen Salim ta soma magana. "Sorry, na zo na tare muku maganan ku, ka yi haƙuri. Dan Allah masoyiya, dan Allah masoyi, ka sa baki a maganan nan. Na san in dai kai da ya Taj kuka samu Abbi to zai iya haƙura da wannan haɗin. Dan Allah ba zan so ku ci gaba da kallon ‘yar uwata a wannan hali ba. It kills me inside." Sahil ya ce, "Shikenan masoyiya, ya ci albarkacin ki, bari ma in je in samu Tajuddin ɗin. Kai kuma nan gaba sai ka kiyaye, wannan ya zamo maka darasi." Miƙewa suka yi za su fice, ya kalli Farsa ya furta, "Thank you, little sister." Ko da ta ga sun fice, ajiyar zuciya ta sauke, dan in dai akan Zoya ne za ta iya yin komai. Ta riga da ma ta sadaukar da cewa ko ma menene akan Zoya za ta iya aikata shi. Ta riga ta yanke hukunci in dai Abi bai haƙura ba za ta samu Munaya ta faɗa mata duk abin da yake faruwa wanda ya kasance tsakanin Zoya da Salim aure ne. LTG suna falo shi da Sabriya, tana kan bayansa zaune kamar wacce ma ta samu kujera, yana press up da ita yana yin, ita kuma tana kirgawa. Ga cikin ta ɗan ɗas a gaban yana bargwanin burgewa. 150, yanzu ka tsaya ka huta Tajuju, ka ji ya isa. Ta faɗa tana kwantawa lub akan bayan nasa. Dakatawa ya miƙe da ita, ya saka hannuwa ya tallafo ta ta dawo ta gabansa. Suka zauna bisa kujera. "Zazzafa, har yanzu bana jin nauyin da kika ƙara fa. Kai ne dai baka ji, amma ni na san ma na ƙara nauyi saboda ni ina jin nauyin kaina da kaina."
Murmushi yayi kawai dai ya ɗaura ƙafarta a jikinsa yana kallon su, sun ɗan yi duma-duma da su, ita kanta ta ɗan ƙara ƙiba har da ma kuma to ta yi matse yatsun ƙafafuwan nata yi, ta yi ‘yar ƙara tana ɗaga ƙafar a jikinsa ta galla masa harara. Shine har zaka karya min ƙafata ko? A'a, zan matse miki dai, naga sun kumbura. Ya faɗa yana ƙoƙarin sake jawo ƙafar amma ta ƙi, ta maƙale kafaɗa a shagwaɓe ta soma cewa, ni dai kan ka bar min ƙafata, bana so ka taɓa ta. Ni dai ba zan bari ba. Ya faɗa yana kwaikwayon yadda ta yi maganar hankalinsa kwance. Hannu ta kai za ta naushe shi a ƙirji, yayi sauri riƙe hannun nata yana dariya. To fusatacciya, jikina duk ciwo yake saboda dukan da yake sha a hannun nan naki. Ya isa sai a ƙyale ni haka ko? To kai ma ka daina tsokana ta. Ɗaura ta yi akan cinyarsa, ya ɗaura bakinsa akan nata, ya mata light kiss ya ce, to na daina. Luf ta a jikinsa tana shakar ƙamshin turarensa mai daɗin gaske, shi kuma ma yana shafa kanta. Tajuju, na'am zazzafar Tajuju. Ta ci gaba da cewa, ‘yan kwanakin nan kicking ɗin da nake ji ya wuce a ce wai na yaro ɗaya ne. Wallahi komai double nake jin sa, ji nake kamar ma ba yaro kaɗai ba ne a cikin cikina, akwai ma wani daban. Ɗago ta yayi daga kwancin da take, ya kalli idanuwanta, ya kalli yanayinta, ya kalli fuskanta, ya kalli siffanta gabaki ɗaya. A lokaci ɗaya wannan aikin. Hannunsa a cikin nata ya yi shiru for some minute kafin nan ya janye hannuwan yana faɗin, yaro ɗaya ne, da a ce ya fi ɗaya da an faɗa mana a wajen scanning. Kawai son yaron da kike yi ne yasa ma kike ganin kamar ma ya fi ɗaya yanayin yadda abubuwa suke tafiya. Sosai ta gamsu da maganar, sannan suka sauya hira da suke yi zuwa wani hiran daban. Knocking su Sahil suka yi, miƙewa ta yi a jikinsa don ta san yanzu sai ya ce a shigo, shi ba damuwarsa ba ne. Sai da ta gyara tukunna ta ce bismillah. Shigowa suka yi, ta gaishe su suka zauna, ganin wajensa suka zo shi yasa ta miƙe ta shige bedroom nashi ta bar su su ɗin. Kallon su yayi ya ce, na san ma me ya kawo ku, dama yanzu nake da niyyar zuwa gun Abbi ɗin Sahil, mu je kawai. Thank you Tajuddin. Salim ya faɗa ganin LTG and Sahil are supporting him. Tare suka fita, shi ya wuce part ɗinsa, while su kuma suka je part ɗin Abbi direct. Shi da Hajiya Babba suka same shi suna zaune a falo, tun suna daga bakin ƙofa yake kallon su domin dai ya san abin da ya kawo su, ba zai wuce maganar su Salim ɗin ba ne. Zama suka yi suka yi shiru, Hajiya Babba ta ce, Tajuddin, Sahil, kun yi shiru ba ku ce komai ba. Sahil ne ya soma magana, Abbi, dama magana ce dangane da Zoya da Salim. Abbi, dan Allah ka yi haƙuri ka duba wannan lamarin, wallahi suna son junansu. Kowa ya san sun yi kuskure amma yanzu suna neman alfarma da a yafe musu. Tun da Sahil ya soma magana Abbi ya ƙura masa idanuwa, sai da ya gama sauraron sa ya ce, okay, na ji naka bayanin, kai kuma fa? Ya faɗa yana mai da kallonsa akan LTG. Sai da ya furzar da iska kana ya soma faɗin, Abbi, na san ba abu ne mai sauƙi ba ne a warware wannan aure, amma me zai hana a aura wa Salim Zoya da ita ɗayan yarinyar, shi kuma Ashraf a bashi haƙuri. Ina ganin wannan shine solution. Hajiya Babba ta yarda da shawarar da LTG ya kawo, amma wa ya isa ma ya ce ga yadda za a yi a wannan al'amari bayan Abbi shi yake da ikon yin komai. To duk na ji batunku kuma na ji daɗi sosai da yadda kuke tsananin ƙaunar 'yan uwanku, kuma a har kullum addu'a nake Allah ya sake haɗa min kan 'ya'yana. Sai dai wallahi tallahi babu abun da zai sa in fasa abun da na yi niyya, saboda kuma ba zan taɓa yin kafara ba. Wannan aure da izinin Allah kamar an yi shi an gama. Abu ɗaya ne zai hana a fasa wannan aure, shine ita Munaya ta buɗe baki ta ce ta haƙura ba ta buƙata. Nan ne kawai za a haƙura da maganar auren, tunda ita bani da cikakken iko a kanta balle in ce dole sai ta bi umarnina. Ku yi haƙuri ku tashi ku je ku, na gode da ziyarar dare. Abbi ya faɗa yana gyara zaman glass ɗin idanuwansa hankalinsa kwance. Sun san tun da Abbi ya yi rantsuwa to fa babu abun da zai sa ya fasa abun da ya niyya. Jiki a sanye suka bar part ɗin nashi. Hajiya Babba shiru kawai ta yi, jikinta ya yi sanyi, ta san babu abun da za a faɗa wa Abbi ya janye maganar tasa, musamman ma da ya rantsuwa a kai. Ko da suka fice part ɗin Salim suka je suka sanar mai yadda suka yi da Abbi, suka ƙara da bashi haƙuri kamar zai yi kuka, haka ya ji hankalinsa ya ƙololuwar tashi. Sanda ya koma part ɗinsa, Sabriya ta gan shi jiki a mace, ta tambaye shi abin da ya same shi, nan ne ya kwashe komai ya faɗa mata. Tsabar tausayin Zoya sai da mata ta yi hawaye, ta san Zoya ba za ta iya rayuwa da kowane ɗa namiji ba sai Salim. A wannan dare Zoya da Salim ba su samu damar runtsawa ba. Tsakar dare ta farka ta kai wa Allah kukanta, har zuwa fitowar alfijir tana nan tana kan sallaya tana kuka. Ƙarfe 11 AM kowace mijinta ya fita aiki, babu maza a gidan sai Salim da ke part ɗinsa.
Kasa jurewa yayi, ya tashi ya nufi faɗin Zoya. A bedroom ya same ta tana shan maganinta. Zama ya a gefenta, dan satan kallonsa ta yi tana faɗin, "Ina kwana ya Salim?" "Lafiya lau, sweetie." Kallonsa ta yi jin sunan da ya kira ta da shi kai tsaye. Sai da ta gama shan magani kafin nan ta ijiye, ta gyara zamanta akan gado tana zuba mishi idanuwa kafin a hankali ta ce, "Ya Salim, shin Abbi ya amince kuwa?" Girgiza mata kai sannan ya bata labarin yadda Abbi da suka yi da shi da LTG da sauran waɗanda aka tafi duka aka ba ya bata labari. Hawaye suka ci kwa idanuwanta. "Shikenan, yanzu haka za mu yi haƙuri da juna? Ya Salim, please do something. Zuciyata kullum da ciwo nake kwana da ita nake tashi. Duk ran da aka wayi gari aka ɗaura min aure da waninka, mutuwa zan yi." Ta ƙarshe magana tana fashewa da ya marayan kuka. Rungumo ta yi shi ma yana hawaye. Kana kallon su ka kalla masoya guda biyu waɗanda suke matuƙar ƙaunar junansu, wanda kuma muna da yaƙinin cewa ba za su taɓa samun junansu ba saboda kuskure guda ɗaya da suka aikata, wato shine mafi girman kuskure da suka yi, suka ƙi ma babansu biyayya. Ni dai ban sani ba ko za ta gyaru ko ba za ta gyaru ba. To na san dai kuma za ku ce kuna son ta gyaru. To wanda suke son ta gyaru su danna mini ɗaya, wanda ba sa son ta gyaru kuma su danna mini namba biyu, wanda kuma suke son ma ta warware ta warware ma ta su danna namba uku a comment section na wannan labarin da nake yin magana a kai. Kawai kai tsaye fa ku yi, za ku kalli fa na gani fa, sai in kalli su waye suka fi yawa. To mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum ni ne shugaban bare-bare na ƙasa da duniya baki ɗaya, Sadiq Namiji One.